أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فهم لا يترك غاملا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتح به علينا لما شئنا وأردنا وتركنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ترجينا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi farkon suratul hujurati, inda Allah maɗaukakin sarki ka cewa bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir mubarak karatu da sunan Ubangiji arrahmani mai gamammen jin kai, arrahim mai gamammen jin kai. Suratul hujurati, wannan sura ana kiranta suratul hujurati, ma'ana wai sura ɗakuna. Yake a maganar hujuratu ɗakunan matan manzo Allah, maganar ta zo a cikin surar, sai aka ambace suratul hujurati. Wannan sura ita ce ta 49, madaniyatun, dukan ta Madina ta sauka. Wai ita wannan surar samani asharata ayata, aya 18 ce. Ta kan tashi kamar haka: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuqaddimu, kar ku gabata, min qadimana, daga qadimana, bi ma'ana taqaddama, ya gabata. Ai la tuqaddimu, kar ku gabata, wato bayna yaday rasulillahi, gabanin manzo, bayna yaday Allahi, gabanin Allah, wa rasuli, da manzonsa, bi qaulin, da zance, wala fi'ilin, haka nan da aiki. Kada ku gabata da aiki, kada ku gabata da zance ga Allah da annabi. Cewa ga Allah da annabi, wannan magana ko da shike ta sauka akan sayyidina Abubakar Siddiq da sayyidina Umar bin Khattabi, wani kauli ko da shike an ce kuma wato ta sauka ne akan wasu mutane da suka gabatar da yankansu na sallah ta layya gabanin yankan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ta sauka ne akan mutanen da suka yi azumi kamin annabi shiga wata shi azumi, amma ana suka yi azumi ranar shakka. Duk waɗannan, wannan sura duk ana fassara saukanta ga haka, ko da suke ta sauka don wannan, amma Ta ja lizanta ga duk wanda ya gabata ga annabi ga magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko shi na nan ko ba shi ne, ba a gabata ga maganarsa. Wannan shi na nuna idan ana karanta hadisin manzon Allah shiru ake yi, ba a magana. Wanda duk ya magana ya faɗa cikin wannan hanin, kuma wanga hani na haramci. Haka nan ba a gabata gaba ga Allah. Misali alƙur'ani, idan aka kana karatu alƙur'ani ba a magana wurin, za a yi shiru. Wanda duk ya magana ana karatu alƙur'ani ya shiga cikin wannan hanin, hani ne kuma na haramci, ma'ana ya aikata kaba'ira. Idan ana karatu hadisi ka zo kana ɗumi, ka aikata kaba'ira. Idan aka na karatu alƙur'ani ka zo kana ɗumi, ka aikata kaba'ira. Saboda haka ba a yin wannan. Kada ku gabata baina yadayin lahi, gabanin Allah wa rasulihi da manzon Allah. Na faɗa muku wawin nan ma'iyyaina, duk mutumin da ya shiga gaba annabi ga zance, ya shiga ga Allah ga zance. Shi annabin na almuballagi, wato abin isarwa anu gare shi. Ai kada ku yi magana gabansu bi gairi izini ba, ba tare da izinin su ba. Amma in Allah ya ce ka yi magana, mahallin magana sai ka yi. Haka nan idan manzo Allah ya ce ka yi magana, mahallin magana sai ka yi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, haqiqa Allah, sami'un mai jina liqaulikum ga zancen ku, alimun masanina bi fi'likum da aikin ku. Wannan sura ma na ya ce nazalat, ta sauka fi mujalati Abi Bakarin, ga mujadala sayyidina Abubakar Siddiq wa Umar radiyallahu anhu, Allah shaida da su. Inda nabi gun annabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'amirin qaqai bin Habis, wato shi qaqau wato wani sahabi ne wanda sayyidina Abubakar ya shaida gaskiyarsa. Qaqau bin Muhammad shi kuma sahabi ne, shi ma wanda sayyidina Umar shi ma ya shaidi gaskiyarsa. Saboda haka duk abin da aka so a sa na shugabanci kuma ana so a sa mutum mai gaskiya, mai amana. Saboda haka Bani Tamimi suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka musulunta. Da suka musulunta suka nemi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba su wanda zai karɓa zakka wurin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni cewa su zo su karɓi zakka ga mawadatansu, za a mai da ita ga talakawansu. Saboda haka sai suka nemi annabi sallama shi sa musu wanda zai zo shi wakilinsa, wanda zai zama halifansa zuwa can don shi bai mai karɓar zakarsu. To sai ana neman wanda za a sa, sai annabi ya ce musu wa ya kamata a sa, wa ya kamata a sa? Sai na Abubakar Siddiq ya ce wanda ya kamata a jagorantar suwa shine wato a ƙarau wita amiri a ƙarai, wita amir a ƙarai, a cikin jagorantar da a ƙarau bin Habisu dan Habisu, awul ƙaƙa ko ƙaƙa'u bin Ma'abadi dan Ma'abadi. Shi sai Abubakar ya ce a gabatar da a ƙarau, shi ko sai na Umar ya ce a gabatar da ƙaƙa'u. Suna cikin wannan ya ce Umar, na ga kana son saba min ga al'amura. Ya ce a'a, ba ina saba maka al'amura ba. Ce a'a, kana saba mai. Ce ba ina saba maka ba. To magana gada suka sai magana ta yi nauyi, sai suka daga sautin su. Da suka daga sautin su, annabi ne bai ce komai ba, sai ga aya, sai ga aya. Ka san su ma yan gata ne, yan gata annabi ne. Annabi sallama yana zaune ga majalisa, ana magana, ana ɗaga murya, sallallahu alaihi wasallam bai cewa ƙara in dai ba lalura ta to kamar wannan kaga sako ne ya zo daga Allah. Sako ne ya zo daga Allah. Wanda zala wato wagga aya da za mu karantawa ita kuma wannan wato gabata ga abin da manzo Allah ya umarni, wannan kenan. To wannan za mu karanta shi ko daga sautin da suka yi. Wannan zala, wannan aya da za mu karanta ta sauka fi man rafa sautahu ga wanda a cikin wanda ya daga sautinsa inda nabi ko annabi sassana shine ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku daga sautin ku idza da idan kuka yi zance shi kasance fauka sautin nabi, wato sama sautin annabi, idan sautin ku ya kere sautin annabi, idza da daga ya annabi yayi zance. Wala tajaru lahu bil qawli, kada ku bayyana lahu ga manzon Allah bai karin zance. Idza najaytumu, idan kuka yi gana da annabi kuna magana da shi ta ganawa, kada ku daga muryar ku shi zan ana ji. Ka jahari balikum, kamar irin bayyanawa sashen ku ba alan ga sashen in kuna magana, bal duna zalika, ku yi magana kuma bayan wancan daga da saukin tsakanin ku da wani, ijlalan lahu sallallahu, don girmamawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi wannan an ta ba da maluku, domin kada ayyukan ku su lalace, wa antum alhalin kuma ku la tashkuruna, ba ku sani. Wato idan aka daga sauti akan sautin annabi to duk al'amari ya lalace. Khashiyar zalika, don tsoro wancan ranka min rami da daga sautin nan, wal jahari da bayyana maganar nan. Wato waɗannan almuskurai ne waɗanda aka ambata su biyu. Wanda zala wannan ayat da za mu karanta gaba ta sauka shi ma fi man kana, a cikin wanda ya kasance ya kafilu shina sassabtar da sautinsa inda nabi ko annabi sallallahu alaihi wasallama, ka Abi Bakar, kamar Abubakar, wa Umar da Umar, wa gairihi ma da waninsu, radiyallahu anhu, Allah shi da su. Wato cewa gairihi ma akwai wani mutum shi ma sahabi ne. Allah ka san cikin mutane akwai wanda Allah ya jaraba shi, Allah ya sa shina da babban murya ƙwarai. An lura shina da babban murya. To wanda da babban murya ka san magana ta haka da take. To akwai wani nan cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shike shi wato koyo shi magana ta ina magana da kai kamar wanda ka magana, kamar wanda ka shelana, saboda murya ta ya haka nan. Wato akwai sunansa Sabitu. To da Sabitu ya ji wacce aya ta sauka, sai ya koma gida, ya shige cikin ɗaki ya ta kuka, ya yi ta kuka, ya koma ga hanya ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Wani mutum da aka ce wa Ibnu Adiyin sai ya wuce shi, ya iska yana kuka, ya ce mai wani bi ka kawo kuka? Sai ya ce wannan aya da aka saukar, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, ina tsammani a takawwahu, ina tsammanin kada kasance ta sauka ne a kaina. Ka san cewa ni mai babban murya nake, ko wurin annabi nake murya ta haka nan take, ina tsoron kada za a bata aiki na. Saboda haka sai ya wuce ya bar shi, ya je ya sanar da annabi sallallahu alaihi. Shi ko da aka bar shi sai ƙara tashi da nan ya koma gida, ya shige cikin ɗaki, ya ce a ruhe. Aka ruhe cikin ɗaki, ya ce bai koma hita don kashi daga sauti don ga aya ta zo. Ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. To shikenan sai manzon Allah sallallahu ya samu labari. Da ya samu labari sai ya aika ya ce shi taho. Sai ya zo, ko da ya zo ga aya ta zo, manzon Allah ya ce ai kai dan aljanna kake. Sai aka ce dan aljanna shi. Manzo Allah ya aika, sai aka ce aka bincike a gane can ɗaki, sai aka zo aka buɗo shi, aka zo da shi, aka ce mai manzon Allah na kiranka. Da aka ce manzon Allah na kiranka, sai ya ƙoƙari ya zo wurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce mai mi kaka kuka? Sai ya ce ya Rasulullah, ina jin tsoron wanda aya ta sauka, in ba ta sauka a kai ne na ba. Manzon Allah ya ce kai yanzu kai ba ka son ka rayu kana mai godiyar Allah kuma a kashe ka shahidi? Ya ce ina so manzon Allah, ina so haka ya Rasulullah. Kuma sannan wata da kullul jannata, ka shiga aljanna. Ya ce ma ina so manzon Allah. To manzon Allah ya ce mai to wato ka yadda Da bushara gada ni bushara Allah da manzon Allah. Yace ni ko na yarda da magana gada manzon Allah da Allah ya bani koma daga sauti na wurin manzon Allah har abada. To daga sannan ko magana suka yi da annabi, sai magana sai manzon Allah ce ni kace shi don bai ji magana ƙwarai. Saboda haka nan shi ma sayyidina Abubakar Siddiq su ma bayan wanda saukar da ayan nan sun kasance ba su cewa ƙaru manzo Allah, ko ta kama su ce in suka yi magana ba a ji, sai an ce su yi kusa saboda don kasu ne don ga aya ta sauka. Shi na aka ce wato ka Abubakar, ka Abubakar wa Umar wa gairihima, gairihima shi ne Sabit radiyallahu anhu. Allah ya ce innal ladina yaghulluna aswatahum.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ya ce innal ladina yaghulluna aswatahum. To wannan ayat da ta sauka sai kuma Sabitu da Sayyidina Abubakar Siddiq da Umar ya zan ba su daga sautin su, amma ikirarin gada manzon Allah da yayi akan Sabitu suna nan suna saurare mina na zai faru, duk da an ce shi zai mutu zai rayu mai godiyar Allah, zai mutu shahidi kuma zai shiga aljanna. Don haka su ko sahabbai ka san an ka ci haka nan kallo suka yi mi zai faru ga mutum kullum shi ne zuwa kallo. Ana zai ce wata rana mun kasance an fita yaƙi muna kallo mu ga wannan mutumin wanda a cikin ya aljanna gashi nan mun ga gashi na tahiya gaban mu shine Sabitu. Sai muna nan muna kula, muna nan muna kula lokacin da za a yi yaƙin Yamama, wato yaƙin da aka yi na Musailamatul Kazzab, ya ce sai ɗaya an da zai ce ya ga Sabitu yana cikin musulmi, ya ga wato sai Sabitu ya ga daga cikin musulmi ya ga suna karaya, suna ƙin isa, suna a wasu samu wato karaya, wato sun ƙi zaburar da jikinsu, a wasu samu karayar yaƙi. Sai shi Sabitu ya ce musu kai, cir da ku, cir da waɗannan mutane, cir da waɗannan mutane, mu ba mu zan muna yaƙan maƙiya tare da manzon Allah ba irin haka. Ana faɗin haka sai kuma ya fita, yana faɗi haka sai ya fita, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, har aka kashe su da shi da Kuzai ba sai aka kashe su. Sai ya yi shahada a nan wurin wannan yaƙin. Kaga sun gani gashi nan to suna saurato sun gani, sun gani. Allah ya ce innal ladina yaqulluna aswatahum, hakika waɗannan da ka sassarta sautin su da kaskasar da sautin su inda Rasulullahi gun manzon Allah, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya jarabi, ikita bara ya jarabi qulubahum zukutansu littaqwa, wato ga tsoron Allah, ai wato litasara minhum, wato don tsoron Allah nan ta bayyana, ya jarabe su don tsoron Allah ta bayyana gare su, an jarabe su kuma ga tsoron Allah ya bayyana gare su. Don haka lahum maghfiratu, lada ta tabbatar musu, wa ajrun da kuma gafara ta tabbatar musu, wa ajrun da lada azimun babba. Menene lada babba? Shine aljanna, aljanna. Waɗannan dama suna cikin al-mubashshiratu da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar suna cikin al-mubashshiratu bil jannati, suna cikin waɗanda aka wa bishara da aljanna. Dama su ɗan aljanna ne tun kamin haka ta faru, an riga an faɗi. Wa nazalat, wannan aya da za mu karanta ta sauka fi qaumin, a cikin wasu mutane, ja'u da suka zo ƙasar zahirati lokacin gajin rana, wannan biyu alhali annabi sallallahu alaihi wasallama Fi manzilihi, ya riga ya shiga masaukinsa. Fana ɗau, sai suka kira manzon Allah suka ce innal ladzina
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
Waɗannan mutane Allah ya ce innal ladina yunaduna ka min wara'il hujurati, haƙiƙa waɗannan ka kiranka min wara'il hujurati, bayan ɗakunan matanka, wato hujuratu, wato ɗakunan nisa'ihi, matansa sallallahu alaihi wasallam, jam'u hujuratin, taron hujuratuna, wai abinda aka ce ma hujuratu ma yuhjaru alaihi, wato abinda aka gini a kansa, abinda aka gina katanga kamar irin baranda ko dogo katanga wanda ka kare wurin minan ar daga ƙasa, wai haɗu sai a kewaye, wato wani hawi da abin da ya kama da shi, ka anna kullu wahidin minhum, kamar yadda abin ya gudana, kamar dai kowane ɗaya daga cikin su na da ya kira kalma hujuratin bayan ɗaki ɗaya, ma'ana su 70 da suka zo, wato suka zo su 70 suna nema a ba su farsan ƴan uwansu da aka kamo. To abin su tsaya su jira har manzon Allah shi fito, su jira ko manzon Allah ya fito, kar su ce ƙala sai in ya neme su. Amma ba su yi ladabi ba. Abinda an ladabi, idan ka zo wurin babba ka zauna, an ka ce ka zo wuri ne, to ko hitowa ya yi, to kakka ce ƙara tukuna, ka saurare sai ya ce ina masu magana su wane, da yake babba komi za a sanar da shi. In ya ce haka nan sai ku ce to ga mu, sannan sai ce to ku zo mi an magana ku. To sai ba su yi haka nan ba. Da sun kama zo, suka zo masallaci, aka ce musu ai manzo Allah ya riga ya shiga kailula, shi dan huta. Suka ce to Allah ina da wani ge ina nan ɗakin matansa, aka ce gwada musu. Sai suka rarraba, waɗanda suka yi gehen wanga ɗaki, wanga suka yi gehen wanga ɗaki, wanga suka yi gehen wanga ɗaki. Suka zo suka kira, ɗora kira gaba ɗai, ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammadu, ukhruj lana wa nahnu shura, in takarju anna madahanaka wa illa takarj khibna. Wato in ka hito mu yabe ka, in ko baka hito baka ji tsoron mu, ma'ana yan zambo kenan suna ta yi. Can sai manzon Allah ya fito ya ce mina na, sai manzon Allah ya fito, sai ga aya. Manzon Allah ya fito ya ce to shikenan, duk da kuma rashin ladabi, mutum nawa na aka ce kaza na. Manzon Allah ya ce to an ɗauta muku rabin su, ku biya farsar rabin su. Da sun yi hankuri har manzon Allah ya fito, da duk an ɗauta musu, sai suka kasa hankuri. Shi da Allah ya ce wada minhu, kowane daga cikinsu, kamar dai ka ce kowane ɗaya daga cikinsu ya kiran annabi kalma hujuratin bayan wani ɗaki, la'annahu, domin su lan ya'lamu, wa san annabi fi ayi hujratin, a cikin ko wace ɗaki wato shike ba, ba sai fi ayi hujratin, cikin wace ɗaki shike ba. Gashi kuma munadatul arabi, kiran nan na mutanen ƙauye shi na kasancewa bigil zadin da kansu sawa waje fatin, wato waje fa'in da jufa'i, wannan kiran su baya da daɗi. Allah ya ce a kasarun waɗannan da ka kiran ka bayan ɗakunan matanka, a kasarun la ya ƙiruna, mai yawan su ba su da hankali, sun kuru da an ce duka, ila ba duka suka, ila akwai wanda suka ɗan kawo shawarori. Oh, fi ma falu, a cikin abin da suka aikata mahallaka bagiranka an rafi'i madauki nau, amma an rafi'arsa, amma an rafi'ina fi mahallaka, a cikin bagiranka, wato fi ma fa'aluhu, abin da suka aikata mahallaka bagiranka an rafi'a maɗaukaki, wa ma yunasibuhu, da abin da ka dacewa da shi min ta'zimi, da girmama. Walau annahu da Allah ya ce walau annahu sabaru, da dai su waɗannan Bani Tamimi sun yi haƙuri, annahu, wato annahu ɗin nan fi mahalli rafin, shina ga bagiran rafa bil ibtida, idan shine mutada, Wakila an ce a fa'ilun fa'ilina li fi'lin ga fi'il fa'ili ne ga fi'ili muqaddari, ai sabata annahum, sabata annahu, kaga shi ya fa'ili kenan, ai sabata annahum, da a ce dai ya tabbata cewa su sun yi haƙuri hatta takarju ilaihim, haka fito zuwa gare su, to lakana khairan lahum, da hankurin nan da ya zan alheri gare su, don da an ɗauta musu ƴan wasu duka. Wallahu gafurur, Allah mai gafara ne, rahimu mai jin kaina. Allah ya gafarta musu akan tuba liman taba ga wanda ya gafarta musu don tuba su, liman taba ga wanda tuminu daga cikin su. Saboda haka sai aka gafarta musu, amma kuma maganar ɗewta wanda suka zo buɗa, sai aka ɗewta rabin su, aka ce su biya fansar rabi, sai su kaga sun sha wahala. Da sun yi haƙuri da sun ɗiyata su kansu sun koma suna da dama, da sun sani ba su yi haka ba, da sun sani ba su yi haka ba. Wa nazala, wannan ayat da za mu karanta ta sauka fil Walidi, ga Walidi bin Uqbata, dan Uqbata, makiyin nan na Annabi Uqbata ibn Abi Mu'ayt, waɗannan da suka kiyaye da manzo Allah a Makka. To amma shi Walidu dan gana shi ya musulunta, shina cikin waɗanda suka musulunta, kuma musuluncin su ya yi kyau, ya yi kyau. Wa qad ba'asahu nabiyyu, alhalin annabi ya aika shi ila Bani Mustalaqin, zuwa ga Bani Mustalaqi, musaddiqan, shi na mai karɓar sadaka. Wa kafahu, sai ya ji tsoron su, litarratin, don wata fitina kana ta kasance bainahu, tsakani ne, wa bainahu, da tsakanin su, fil jahiliyyati, a cikin jahiliya. Wa raja, sai ya komo ya gudo. Wa qala, sai ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka zo suka musulunta, bayan sun musulunta, musulunci su ya kyau, suka ce ma annabi ka aika mana wani wanda za mu ba zakkanmu don a karɓi zakkanmu da sauran abubuwa na gudanar da al'amarinmu. Manzo Allah ya diba, aka ce wa za a aikawa? Sai manzo Allah ya ce ma Walidu, kai Walidu, to ka tai ka wakilce ni can. Walidu din ya wakilce manzo Allah. To Walidu din ya sani a cikin jahiliya, wani kauli an ce shi, kamar da ce shi Ibrahim ya ce shi na ya kashe musu ɗan uwa a cikin jahiliya kamin musulunci. Wasu sun ce wata ruwaya an ce ɗan uwa ne ya kashe musu ɗan uwa a cikin jahiliya. To shi na kama hanya zuwa can, ko da ya ce can an taru ana jira ne, an taru shi ɗaya aka jira, an zauna an yi shawarori, an yi sallah, da aka sallah aka gayyata kowa, aka to aka ce to baƙon wakilin manzo Allah na nan zuwa, jama'a kowa shi ne a girmama shi, ai kaza ai kaza. Ana cikin haka sai ya iso. Da ya iso sai ya ga an taro, taro bai taba ganin iri ne ba. Sai ɗaya shi ɗaya ya mai wasu wasu ya ce ka mutu, ka tuna ɗan uwansu da ka kashe cikin jahiliya, lokacin jahiliya wane, ko ka tuna ɗan uwansu da wane ɗan uwan ka kashe? To suna nan suna shirya da za su yi su karɓi jinin ɗan uwansu gare ka. Ai shi ɗaya ya ƙawata mai wannan abin, kuma ga an daɗe ya kwanci kwanci ya cira ya kwarkwada, sai suka ina bako babu, ko da suka rego aka ce ba a ga bako ba, ya cira, sai suka fito suna gudu, inda duk ya tsike su sai shi ƙara gudu. Kai, ko da ya dawo Madina sai ya zo ya iska manzo Allah sassa, ya ce ma ya Rasulullahi, waɗannan mutane da ka aika da wurin su sun ƙi ba da zakka, kuma suna tara-tara wanda suka su kama da su kashe. Manzo Allah dai ya gum bai ce kala ba. Wani hadisi ko manzo Allah ya ce to mi a shawara, sahabbai suka ce to wanga kam, wanga ya kamata, wanga ya kamata shi kan abin da suka ya kamata ta yaƙe su don su yi didda. Na farko sun hana zakka, sannan sun kuma so su kashe wakilin manzon Allah. Manzon Allah ce to gida bai ce kala ba, shi na jiran bi Allah zai cewa in bai ji komai ba sai a zartar da yaƙi zuwa gare su. Manzon Allah na cikin wanga shiri, sai Allah da iko ne yasa sai ga mutanen nan sun taho, ga su sun taho, sun taso da kansu kasa haƙuri sun taho, sai kuma ga aya ta taho, ga su sun taho, ga aya ta taho. To shine na Allah kai mana bayani.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، إن جاءكم فاسق تصيبوا قوما، فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Sai ga aya shina wa qala, sai ce innahum mana sadaqata, sun hana zakka. Sannan bayan wannan wahammu bi qatalihi, gaba ɗaya sun zaburo don su kashe shi. Shi ko lokacin da ya faɗa ga magana, wa hamman nabiyyu, manzo Allah shi ko ya niyya bisa ga shawarorin da sahabbai, don shi bai ci galaba da gazawarin da ya kasu. Ana cikin haka waja'u, sai suka zo munkiri da suna masu musu ma qalahu, abin da ya faɗe shi an gare ku ce, ya ce wallahi mu ko ni ko gani ne bai ba, wanda a shugaban su ya ce ba ni nice ka kaka, ya ce wallahi rasul ko mu shirya ko gani ne ba mu ba, ko gani ne, ya ce ko gani ne ba mu ba. Ya ce wane ni ya faru? Wallahi wallahi rasulullahi, wallahi tsoro na ya kama ni, na tuna abin da ka faruwa tsakaninmu, shi yasa kaza kaza. Maganganu dai babu daɗi. Yanzu Allah ya ce to ai da ka samu dai mun yaƙi musulmi. Shi na Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki, abin da aka ce wa fasiki, duk mutumin da ya taho da magana wadda ya shiga tuhuma, abin da baka sa ran a yi maka, ya zo ya ce wane ya ce maka za, to wannan mutumin matsayin ya zan fasiki, sai an tabbatar da abin da ya faɗi gaskiya na, in dai bugu ya magana ta. Duk mutumin da ya zo ya iske ka ya ce wane maƙiyinka ne, so sai ka saurare shi ka ji don biya ƙiyayyar, don zai faɗa ma don ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to kar ka yarda. Abin da za ka yi, ka fake, in gaskiya na za ta bayyana. Kai ta kallon wannan da ya ce ma wannan magana, ko kai ta kallo ne. In ba ka iya, in kana da hankali, abin da za ka ce iya faɗa ba, ka ce to kai ko mi kace bayan magana ce, kai ko to mi kace, mi annaka, mi ka faɗi kai ko can, haka ɗaya za ka ce mai, ko kuma ka ƙyale shi ka yawa baka ji shi ba. Wancan da aka ce ma haka nan, kar ka yadda ka ba da hulɗa ka ko guda da shi. Amma dai in Allah ya so in yayi ta ko ga huska ko ga zance za ka gane. In ka gane ko ga huska ko ga zance, to sannan wannan bai zama fasiki ba. In kawai baka gani alama ba ko kaɗan na, to ka aje shi matsayin fasiki, in ji Allah ba in ji ni ba. Wannan aya ko take ta sauka ga waɗannan mutanen, ta sauka ga shi Walidu bin Abi bin Uqbata bin Abi Mu'aydin, ta jale daga nan har tashin alƙiyama. Duk wanda ya irin abin da ya yi, suna ne fasiki, suna ne fasiki, eh, suna ne fasiki, in ji Allah. In ya zo muku bai naba inda labari, khabarin labari, kaga an zo da shi diba fasiqun, an zo da shi nikira, nikiratu aminin kenan. Sannan aka ce bi naba'in, kaga kowane irin labari ya zo muku da su, kar ku sauri yadda, dama dama na alheri, dama dama na alheri, duk da an ka zo shi nikira. Wato hata bayyano, Allah ya ce to ku tsaya ku nemi bayanin sirqahu, gaskiyarsa, min kadhabihi, ku rabe tsakanin gaskiyarsa da ƙaryarsa. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a kuma Allah ya ce wata sabbitu min sabati, wato daga sabatuna, wato ku nemi tabbatar wannan maganar da ya zo da ita. Shi tasabbatu da wai min sabati, daga neman tabbatar abin da ya faɗi, shin gaskiya na ko kaka. To Allah ya ce wato an tusibu qauman li ajali a kaddarce, wato sabacin, wato kada ku zo ku faɗa mutane, ku samu mutane, qauman mutane, maf'ulun, ka gani, maf'ulun lahu na maf'ulun lahu, ko maf'ulun li ajalihi, duk abu guda ne, ko a ce maf'ulun lahu ko maf'ulun li ajalihi. Ai khayyata zalika, ko don tsoron wancananka, wato an tusibu qauman khayyata zalika, wato ku samu mutane bi jahalatin, wato tare jahilci, Alhalin kuna masu jahilta, ma'ana ku zo ku iske waɗannan mutane bisa ga jahilci, ku yi ta ku kashe su, in ba an ba sai kun biya diyar su. Wato halin hali na minan fa'ili, daga fa'ili, ai kada ku riski mutane jahili na kuna jahilai, ku je ku faɗa su daga baya. Allah ya ce fa tusbihu, sai ku waye gari, tasiru, ku kasance ala ba fa'altum, akan abin da kuka aikata mana kadai na kudan nan bil qaumi, ga mutane, ku kasance nadimina, kuna cizon yatsa, ma'ana kuna da kun sani da ba ku ba, da kun sani da ba ku ba. Ganin haka manzo Allah ya ce musu, to yanzu wani da kuka taho, ni har yanzu ne hankali na bai kwanta da ku ba. Wa arsala, manzo Allah ya aika ilaihi, zuwa gare su, ba da audihim, bayan komowarsu, ya aika ila biladihim, bayan sun ko taho, ya ce to shikenan ku tai daji a zan aiko. Daga baya sai ya aika wato Khalidu bayan su, Khalidu Walid, an riga an san Khalidu Walid, babban kwamandan na yaƙi na manzon Allah, wanda shi aka kai nan inda aka yaƙi ga Nabi, ai shi aka kai can lokacin. Sai ya ce sai manzo Allah ya aika Khalidu. Khalidu ya je can, ya iske su can garin su, ya te kuma ya tahi, amma kuma duk da haka ba ya tai musu kai tsaye ba, ya tai musu shi na dibarar gane shi abin gada aka zo da shi, shin gaskiya na ko ba gaskiya na ba. Shi abin da ya zo da shi kenan, ya zo shi na yi musu abin ga haka. Ya zo abin da ya fara yi kamin komi ya ƙi bari su gani sai da ya kwana cikin dare, ko ina kiran sallah ɗaya kaji, ko ina kiran sallah ya kaji, ya ce to lallai mutane ga da gaskiya su ne. Sannan sai ya fito ga hili, sai suka girmama shi kamar wanda suka so su girmama wancan, suka yi mai 12 na arziki, suka ba da zakarsu, suka yi komi. Mu'azu ya zo ya iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gaya mai haka. Ganin haka sai manzo Allah ya ce mai ka ina Walidu? Ya ce kamar Madina, maza kamar Madina. Ya musulunta kan, amma dai manzo Allah ce mashi kwata kwata shi kwashi kayan ya bar Madina. Sai ya cire ya bar Madina, ya koma can ƙauyuka, shi na kiwon dabbobi. Sai lokacin khalifancin sai na Usman Affana, to dan uwan Usmanu na fa, dan uwa ne na li'ummi, na wajen uwa, uwarsu guda da Usmanu, Usmanu Affana. To lokacin khalifancin Usmanu, sai Usmanu sai ya mai sai da ya dawo, har ma ya jagorantar da shi wani wuri cikin wuraren da aka zo wa a su musulunta, sai ya jagorantar da shi wani wuri, kamar da ina da Malam Abdullahi tamki ta kai muna nan, sai jagorantar da mutum wani wuri, ce ya kai can shi ci gaba da koya musu harkar addini. To sai ya jagorantar da shi wani wuri, ya je can shi na jagorancin su, ashe sai ya kama shan giya ɓoye ba sani ba, yana shan giya ɓoye ba sani ba. Ran nan Allah ya kaddace yawa ya gari da ita, sai ya to musu sallar su bayin, sai ya raka huɗu. Da ya raka huɗu sai ya sallama, sai wawo ya ce to kaka in kun ce in kara, in kara, in kun ce in kara, in kara. Kasan su annabi suna ganin abin da ba a gani. Ya san gaibu, ko da sun ce ba san gaibu, annabi ya san gaibu sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi ya san abin da annabi ya san abin da annan zai faru, shi yasa ya kore daga Madina. Shi ko sai na Usmanu bai san gaibu ba, saboda ka shi ko ganin shi na dan uwa ne, kuma ya ga ya gyara musulunci ne, kuma mutum na mai ƙoƙari, sai ya jawo shi ya nashi ijtihadi, sai ƙoƙari ya tura wani ne. Idza sahada insanu fa asaba wa lahu ajran, wa idza sahada wa khalafa wa lahu ajrun wahid. Idan mutum ya ijtihadi ya dace, ya samu lada biyu. Ijtihadi bai dace ba, za a samu shi sai da Usman ya samu lada ta guda, biyu ne bai samu ba. Sai abin ya lalace, aka gane ashe shan giya ya kai, sai aka hishe shi, sai ya hishe shi da kansa. A annabi shi kori mutum, ai da kaga annabi ya kori mutum, ko Allah ya kore, ko Allah ya kore. Wa arsala ilaihim, sai Allah wa alamu.
واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa alam, ku sani anna fikum rasulullah. Kaga wannan ba aikin annabi ne ba, aikin su ne ko? Wa alamu anna fikum rasul, masu gaugawa da zowa. A to waɗanda kan babu abin da daidai illa a ce a yaƙe su. Ai waɗanda kahirai na wanda ya walwala alƙawalin Allah, ya walwala alƙawalin manzon Allah, wanga shi waɗi, wanga shi waɗi, wanga shi waɗi, wanga waɗi, annabi dai na kallon su. Sai ga aya. Allah ya ce wa alamu, ku sani ba, anna fikum rasulullah, hakika manzo Allah yana cikin ku. Wala taqulul batil, kada ku faɗi zancen banza. Wa inna Allah yukbiruhu bil hali, yanzu yanzu Allah na bashi labari. Law yudikum, da kuma annabi ya kasance shina yi muku biyayya fi kasirin, cikin mai yawa, min al'amri al'amari, abubuwan da kuka zo ku faɗi, da annabi abin da kuka ce duk yi ɗaya shi kai. Allah zai zancen nan tukubiruna bihi, da kuka ba da labari da shi, ala khilafi, bisa ga sabanin alwaqi, abin da ya auku. To wayura lalle wayura tabu ala zalika muqtalahu, da abin hukuntawa su, wayura tabu da ya jeranta ala zalika ga wancan ka. Allah ya ce to la'anitu, da kun yi zunubi, la asimtu, da kun yi zunubi dura hukuma ba annabi, don shi annabi bai cewa ayi, amma abin da kuka yanki shawara yana bin abin da kuka yi shawara, amma shi bai cewa ayi, domin shi ya san abin da annabi an lura. Wato duna hukuma bayansa ilmu tasabbubi ɗin nan, wato laihin nan na tasabbubi, wato dalili, wato ilal murattabi, zuwa ga abin jerantawa. Walakin Allah, sai dai Allah, habbaba ilaikum al-imana, ya soyar da imani wato gare ku. Alhamdulillah. Wa zayyanahu, kuma ya ƙawata imanin nan, hasanahu, ya kawace shi, fi qulubikum, a cikin zukatanku. Wa karraha, kuma Allah ya ki wato alkura kahirci, ilaikum, gare ku. Wal husuqa, kuma ya ki hita, ya ki wato fajirci, ma'ana ya ki wato kasance ku zan kun fita da'asa. Wal isyan, da kuma da saɓani. Wato wannan istidraku, istidraki na mai haisul ma'ana, amma ta fannin ma'ana, duna lafzi kuma ba la'anna ma habbaba ilaihi al-imana, ma habbaba ilaihi al-iman, wanda aka soyar da imani gare shi, ila har zuwa ƙarshen aya, habbaba ilaykum al-iman wa karra ilaykum al-kufra, har zuwa ƙarshe. To gayar sifatu, da siffa ta canzo ta koma sifata, wato sifatu sifan man taqaddama zikru, waɗancan da wato ambaton su ya gabata. Ulaika humul rashiduna. Allah ya ce ulaika, waɗancan ka su sahabban annabi da masu irin ɗabi'arsu, fihi iltiwatu anil kidabi, a cikinsu akwai wayo ga zance, domin ana magana ga kiɗaba sai aka koma ga gaiba, wato domin wato nauyin zance, domin nauyin zance. Allah ya ce ulaika wa jaraka humur rashiduna, su ne shiryayyu, asabituna, wato matabbata ala dini, ga addinin su. Wannan Allah ya yi shi gare su falalan min Allah, wato aflalahu falalan, wato daga Allah, min Allah, ga Allah, mazar mazari na mansubun, abin wa na zuwa filihi, da filinsa al-muqaddari, ai aflala, Allah ya fihita shi wato gare ku falalan, wato don baiwa, wa ni'matan, kuma da ni'ima min ta daga Allah. Wallahu, Allah, alimun, masani na bihin da shi, bihin da su, kuma hakimun, gwanina fi in'ami, a cikin ni'imtawa sa, alaihim, gare su.
Wa in da'ifatan.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم.
Allah maɗauki sarki ce wa in ɗa'ifatan minal mu'minina qatala ko qatalu, wato idan ainihin jama'a biyu minal mu'minina daga cikin mu'minai, wato wannan aya ita ma da har zuwa ƙarshen ta sauka ne akan wata ƙaliya da ta gudana. Ƙaliya ita ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau wani jaki, da ya hau jakin nan sai ya goyo Usamatu bin Zaidin ya azo shi bayan jakin nan, suna bisa jakin suna tafiya da niyyar shi dai shiga da wato Sa'adu ibn Ubada, shugaban Khazraji, wanda suke a cikin kabilar, wato a cikin Bani Haris. Da ya je shi gaishe don shi gaishe shi gabanin a yaƙin Badar, sai manzo Allah sai na tahiya sai ya shuɗe wato ga wata majalisa. Wannan majalisa Abdullahi dan Ubayyu dan Sululu shina nan zaune wurin nan. Da ya manzo Allah sai ya wuce, wa bala limaru, sai jakin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi boli, sai wasadda in Ubayyu, Allah dan Ubayyu sai ya ruhe abu hancin, sai ya liƙe hancin saka, ya liƙe hancinsa. Da ya liƙe hancinsa kuma majalisa ko da Annabi ya isa akwai jama'a haɗe wurin nan, akwai musulkai, akwai masu bautar gumaka, akwai Yahudawa, akwai musulmi, duk ana zaune tare. Da suke wannan an san shugaban Kazardu Sa'adu ibn Ubada, shi a shugaban kabilar Kazardu gaba ɗaya a Madina. To manzo Allah ya je shi gaishe shi na ziyarce shi kamin a halarci yaƙin Badar. Wurin nan cikin waɗanda aka zaune na musulmi akwai Abdullahi bin Rawahata. Sai manzo Allah ko da ya zo ga wannan majalisar ɗin nan, sai shi Abdullahi dan Ubayyu sai da jakin ne ya yi tsari sai ya rufe hancinsa. Sai Abdullahi dan Ruwa ya ce mai, ya kai wannan mutum, kai wannan mutum, ina son ka sani, wallahi bolin jakin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙanshi ne ya yi ƙanshin turaren nan da kaka kuri da shi ƙasa. Magana gada yi wa kana bayna qaumihima darbun, buge-buge ya kasance tsakanin mutanensu. Da yake majalisa akwai musulmai, akwai Yahudawa, akwai mushrikai, duk akwai sun haɗu wurin nan. To sai aka yi ta buge-buge tsakanin musulmi da su ƴan uwa, wato Abdullahi dan Ubay, duk sannan bai musulunta ba. Aka yi ta buge bil aidi da hannuwa, wani ala da takalma, wala sa'afi da gangamman kaba. Aka ta buge wanga shi bugawa da kyan Annabi ya shiga tsakaninsu ya raba su. Annabi shi ya shiga tsakaninsu sai ya raba, ya yi ta ba su haƙuri, ya ta ba su haƙuri, har dai an ka dakata, har dai an ka dakata.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ga aya ga. Idan Allah ya ce to idan waɗannan jama'a biyu suka saba har suka yi kashi kacin junansu, jam'u wato ikitadun jam'u, wato an zo da shi jam'i nazarin don dibi ilal ma'ana zuwa ga ma'ana ɗa'ifata da ɗin can ɗa'ifata ne, an san ɗa'ifata ne, wato ana da shina da ma'anar ƙabila guda biyu, an lura. To li'anna kullu da'ifatin in ka diba jama'atun jama'a na, to shi yasa aka zo da shi, wato aka ce iqtidulu wa qul, amma an karanta iqtitala, wato su kabilun biyu suka saba suka yi kasayya, wa azlihu, Allah ya ce to bainahuma, ku gyara tsakanin kamar yadda annabi ya yi. Wato suniya an ce bainahuma ɗin nan shi ko nazaran ila lafzi, ka san lafzin su wato tasniya ne, an lura lafzin su ɗa'ifata ne, tasniya ne, saboda haka sai shi na aka zo da shi ne bainahuma sai don dibin lafzi. Wa in bagat ihdahuma alal ukra, wa in dan dai ihdahuma ɗayan wannan kabilun bagat ta yi shishigi, ta adda ta yi shishigi, ta zai ita ba ta gaskiya alal ukra akan guda, to wa qatilul lati tabki, ku yaƙi wannan da ta yi zalunci ta ƙetare iyaka, ta tafi har ta dawo, hatta tarji'a har ta dawo ila amrillah zuwa ga ainihin gaskiya. Amrillah shine gaskiya, ila amrillah zuwa ga gaskiya, ila alhaqqi zuwa gaskiya. Wa in fa in ta dawo, wa azlihu bainahum, sai ku gyara tsakaninsu bil adli da adalci, bil insafi da adalci. Allah ya ce wa aqsidu, ku yi adalci, idilu, ku yi adalci. Inna Allah, haqiqa Allah yuhibbul muqsitina, shina so masu adalci. Innamal mu'minuna ikhwatu, innamal mu'minuna, kawai dai su mu'minai a sani ikhwatun, yan uwa ne fi dini, a cikin addini. Don haka wa azlihu, ku gyara baina akawaikum, tsakanin yan uwanku, idza tanaza, idan suka yi jayayya. Wa quri'a, an karanta wata qira'a ikhwatukum, yan uwanku, bil fawqaniyati, a ce ikhwatukum da ta'i. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum, haqiqa ku, turhamuna, a jikanku. Allah ka jikanmu. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abinda muka kuskure kuma Allah shi yahi muna. Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu mallamanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Da muka taru nan ga Allah ya tara mu da salami haka nan.
Amin.
Allah shi gwada muna mu wa junan mu barka.
Amin.
Don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dukkan abin da muka jin tsoro duniyar mu da lahirar mu, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi muna arzikin a samun aminci gare shi. Duk abin da muka so duniyar mu da lahirar mu, Allah muna arzikin samun sa. Wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu Allah ka muna arzikin mu same shi.
Amin.
Kuma jama'a kowa shi kulo, wannan wata fa watan rabona so shi kai shi ta yi shi bar mu. Yau har an kai 12 ko?
Na'am.
Saboda haka kowa shi ƙoƙari shi jefa masakinai don shi ɗebi ruwa. Ma'ana kowa ya dace a ci gaba roƙon Allah, a yawaita karatun Qur'ani, a yawaita salatin Annabi, a yawaita zikirin Allah a cikin wannan wata don a samu lada, a yawaita salloli na ibada. Allah ya sa mu dace. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya ciki. Musibbu da hitinu da a ciki Allah ka muna maganin su. Waɗannan shugabanni Allah da ka zaɓi jarabe mu ka zaɓan muna, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Ka aza su ga abin da zai amfani su, amfani jama'a don girman Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka don girman Alƙur'ani, halin da muke ciki na matsuwa a cikin wannan ƙasa, Ubangiji Allah ka kwance mana wannan mummunan hali. Allah ka daidaita al'amuranmu. Allah ka ba mu abinci, ka ba mu abinci. Allah ka ba mu abinci, ka ba mu abinci. Allah ka kiyaye mana imaninmu. Allah ka kiyaye mana musuluncinmu. Allah ka kiyaye mana lahiyarmu. Allah ka kiyaye mana garuruwanmu da ƙasarmu. Allah ka kiyaye mana mutuncinmu don girman Alƙur'ani. Ubangiji muna roƙonka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya mana da su. Allah ka shirya mana da su. Allah ka shirya mana da su. Jama'an mu da muka taru na nan ga duk.
Dukkan mu Allah ka san buƙatar mu ɗai ɗai ɗai, ka san bukatun mu gaba. Ubangiji Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗai. Bukatun mu na alheri duka Allah ka biya muna, na sharri ka juya ka su alheri ka biya muna, don alhurma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka bayinka da suka taimaka mana, ka taimaka mana ga wannan aiki na alheri. Ubangiji Allah ka taimaka musu. Allah Ubangiji ka taimaka musu. Allah Ubangiji ka taimaka musu don girma alqur'ani. Ubangiji muna roƙonka ka gyara halayenmu, ka gyara halayen shugabanninmu don alhurma annabi Muhammadu. Allah ƴan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, dukansu Allah ka ba su lafiya. Ubangiji Allah ka ƙara ba su lafiya. Allah ka azurta su samun lafiya. Allah ka sa cirutotun su don ka fara gare su don alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah muna roƙonka ka biya bukatunmu, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu, bayan ka da ka roƙonmu wasu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suka duka Allah ka biya bukatunmu da mu da su. Bukatunmu da mu da su na alheri Allah ka biya muna, na sharri Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna, don alfarma annabi Muhammadu sallallahu, don girman alqur'ani mai tsarki, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka duk addu'o'in da malamin Allah shi amshe su. Allah sa mu dace. Allah ka gyara mana duniyar mu, ka gyara mana lahirar. Allah ka ji kan marigayen mu. Mu kuma Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani. Kamar da ka samu cikin wannan wata, Allah ka sa muna cikin sa'idan da za mu samu. Allah ka samu kashe kiye. Allah ka bar mana asiri. Mallaminmu da alaramma, Allah ya saka mu da alheri. Allah shi ƙara taimakon. Allah shi ƙara taimakon ka. Kuma Allah shi raya gidanka. Allah shi taimake ka da zuriyarka a wanga aiki yi da kai. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. تقبل منا بحق لا